Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa. Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa. A zamana na duniya, aina jinin munafiki, mai ne ne munafiki? Ai wanda ka ci tuwo da shi, haka sha fura da shi, bayan ka tashi ya da kai.
Ce mun ya rasu. Dama kuma yana ta nuna mana alamu gab da zai rasu. Yana nuna alamun cewa shi ba zai kai sallah ba.
Da bakinsa ya gaya muku haka?
Da bakinsa ya faɗa, eh. Ƙwarai kuwa. Har gyara da ake ta yi ma na gida da a lokacin ya ce shi yana gyara ne saboda a samu duk inda za a zauna a yi zaman makokinsa. Nake cewa baba ka daina faɗin haka, ya ce ai shi ya ji a jikinsa mutuwa zai yi.
Ba wani abu da ya taɓa farraƙa tsakaninmu da mu da shi na ɓatanci, sai dai na alkhairi. Saboda haka muna masa addu'a, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa, Allah ya masa rahama. Allah sa yadda muka zauna lafiya, shauran zuri'a Salma Allah sa mu zauna da su lafiya haka. Domin mu ya zama uba ya kuma zama kaka. Yawwa, alhamdulillah.
Muna godiya.
Duk sallah lokacin ta yi sai ya kira ni, ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da suke saduwa da ku ta wannan shiri muke kawo muku daga gidajen mazaje. A yau shirin namu, kun san an ce in akwai rayuwa akwai mutuwa. Mun halarci gidan jana'iza, ko in ce gidan jana'iza da ake ta rasuwa da aka samu na ɗaya daga cikin
Ni Rabi Ahmad Kanti, wanda aka fi sani da Sarki Rabe, Sarkin Dawa masarautar Bichi.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa.
jagororin mafarauta a wannan gari namu, ɗaya daga cikin iyayen gida a gurin sarkin da masarautar Bichi, Sarki Dawo Bichi, shine Alhaji Mudi Hercules da ke zaune a unguwar Ƙofar Ruwa, layin Aisha Block.
Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa.
Allah ya masa rasuwa, wanda ake gudanar da sadakar uku a yau a wannan gidan makoki. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Aikin alkhairi da yayi, Allah Ubangiji ya sa ya bi shi, kurakuransa Allah ya yafe masa.
‘Yan uwana, ƙannena da ragowar musulmi gaba ɗaya wanda suka zo wannan waje, sannunku da zuwa, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin ƙasarmu Najeriya da kuma ƙasarmu nan Kano. Ubangiji kuma ka taimake mu kan wannan ayyuka namu da muka saba duk shekara muke na murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗansu suke suka a kai suke cewa bid'a ne. To mu wannan bid'a Allah ka kashe mu a cikinta, kuma Allah ka ba mu ikon taimakawa da ajihunmu da gabanmu kuma mu raya wannan wata daga farkonsa har ya zuwa ƙarshensa. Kuma Ubangiji ka taimaka mana, Allah ka taimaki malaman, ka daɗa kore musu hazaƙa, ka ba su ilimin na tsoron Allah, ka sa kuma ya amfane mu ya amfane su duniya da lahira. Kuma Ubangiji ka sa bayan bayan mu ta zo ta tsaya akan wannan diga-digi inda muke tsaye a kai, kuma Ubangiji ka sa su ma su tsaya a kai. Allah ka tsare su da shedanu da la'antattu don su yaudare su. Kuma mu kuma Allah ka kiyaye mu, ka ba mu zama lafiya. Kaita assalamu alaikum. Allah ka mai da kowa gidansa lafiya.
Kallon mu, wannan ɗaya daga cikin mahalarta wannan zaman makoki kenan, kuma iyaye a gurin wannan mamaci, za mu tattauna da shi. Barka da wannan lokaci.
Mu dai ba abin da za mu shaida Alhaji Mudi sai dai Allah ya saka masa da alheri.
Na'am.
Mun zauna lafiya da shi.
Na'am.
Abun kuma duk da ya dame mu, in mun gaya masa Allah zai mana maganinsa, shi ma zai mana maganinsa.
Ya alaƙa ku take da shi?
Alaƙar mu da shi tare muka taso da shi.
Na'am.
Tare muka taso da shi.
Na'am.
Komai na cikin Adakawa da shi muke. Komai na cikin Gwammajan nan da shi muke. Mun zauna lafiya da shi.
Abun kuma duk da muka kawo masa kuka na arziki, Allah zai biya mana buƙata, Alhaji Mudi zai biya mana buƙata. Mu dai fatan da muke da shi, Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da rahama. Inna Allah ya rufa masa asiri, Allah ka rufa mana. Inna Allah ya bashi wani suka tsaya masa, mu ma Allah ya ba mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa ƙarshen mu mai kyau ne don albarka Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya. Yawa, sunanka da alaƙa ka tare da wannan mamaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Ni ne Umar Boyi.
Na'am.
Kuma alaƙa ta da Alhaji Mudi kusan aboki ne, wa ne, ƙani, uba, uba ma za a ce. Magana na gaskiya. Saboda haka mun zauna da shi lafiya, mun taso da shi lafiya. Kuma duk wani abu da ka sani na Alhaji Mudi ba mu da shamaki da shi. Kuma Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ka gyara bayansa. Bayansa Allah Ubangiji mun roƙe ka don girman kaɗaitaka, don girman Alƙur'ani, Allah ya sa ku gaji abin da Alhaji Mudi yake yi. Don Allah, don Annabi jama'a, ku yi tawakkali ga Allah, bawan Allah nan da ya tafi, ku tuna mu ma za mu bi shi. Don Allah, don Annabi mu kyautata zumuntaka a tsakaninmu. Kada Alhaji Mudi ya tafi, ‘'yan uwansa da ƙannansa da ‘'ya'yansa su watsar da mu. Saboda haka ku riƙe mu zuciya ɗaya, mu tsakanin ku da Allah muke zaune tare da shi. Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum jama'a.
Sunanka?
Sunana Bala Mardi Ƙofar Wambai.
Na'am.
Ina Alhaji Mudi, ina ku Allah ya yi rasuwa. Allah ya Alhaji Mudi rasuwa. Mu ɗin nan Allah ya haɗa mu da Adaka da Ƙofar Wambai, muna da uwa ɗaya uba ɗaya ne. Mun zauna ba mu taɓa musu ba tsakaninmu da su. Shi ne muke har yanzu Haji Mudi muna tare su irin su Saminu su Baba duk duka sanan su Ahmadu na Allah, duk mun zauna da su lafiya, an zauna lafiya. Rigimar duniya duk da aka yi a gama muna uwa ɗaya uba ɗaya, har yanzu kuma uwa ɗaya ne. Shi kuma Alhaji Mudi ba abun da za mu ce da shi da uwa da ya komo nan. Mun zauna shi lafiya, mun zauna shi lafiya, ya riƙe mu amana, ya riƙe mu amana. Samun Haji Mudi irinsa da wuya, sai dai inda Allah shirya zuciya riƙe mu. Ba abun da za mu ce, mun yi haƙuri da inda Allah shi mu ya Haji Mudi. Haji Mudi Allah ya marasu, Allah gafarta masa. Allah ka riƙe bayan, Allah ka riƙe bayan bayansa. Allah sa bayan su dinga rungumar mu. Allah sa bayan su dinga rungumar mu. Kan zo dare da rana muna gida ma turowa za mu a yi mana. A hali irin na Haji Mudi sai shiri ne na Allah kurin, ba shiri ne irin namu ba, shiri ne na Allah. Ba abun da za a ce Allah ya gafarta Haji Mudi, ‘'ya'yan da bari gabaki ɗayansu da ‘'yan uwa da ‘'yan uwa da na kusa da shi Allah gafarta masa. Su kuma Allah ba da haƙurin, Allah ba da haƙurin rashin da aka yi. Allah ba da inda za a jingina a cikin ‘'ya'yan da iyalan a zauna lafiya kamar da aka zauna lafiya da shi. Matan da ‘'ya'yan da iyalin Allah ka rufe asirinsu. Allah sa albarka a Haji Mudi, magana zan faɗa kenan. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya haɗa mu a rahama. Sai a sa wannan.
Baba, sunanka da alaƙa gudu.
Sunana ya hai.
Na.
Sunana ya hai Durkandai.
Na.
Wannan bawan Allah, Allah ya sada mu da shi fiye da shekara 30.
Tare.
Don Alhaji Mudi.
Na.
Tun ban kwari ban ƙarfi haka muke tare da shi. Allah ya sada mu da shi a Tinde, ya tada mu da shi. A nan dai wannan da sun san a Tinde na Ƙofar Wambai. Allah ya sada mu da shi a Tinde, ya sada mu da shi. Muke tare da shi, muke tare da shi, muke tare da shi. Har Allah ya kawo mu haka, har noma ma ya yi a ƙauyuka can, ni ne lidan ɗin gonar da Alhaji Mudi. Muke tafa da shi, muke tafa da shi. Wani sa'in sai an ci abinci da dare nan ya hau motarsa ya tafi garinmu, ya je ƙofar gidanmu mu yi hira, sannan su hau su dawo. Ba wani abu da ya taɓa farraƙa tsakaninmu da mu da shi na ɓatanci, sai dai na alkhairi. Saboda haka muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa, Allah ya masa rahama. Allah sa yadda muka zauna lafiya, shauran zuri'a Salma Allah sa mu zauna da su lafiya haka. Domin mu ya zama uba ya kuma zama kaka.
Yawwa, alhamdulillah.
Yawwa, to muna godiya. To masu kallon mu da sauraro, wannan shine babban ɗa a gurin shi Alhaji Mudi, za mu tattauna da shi. Barka da safiya.
Assalamu alaikum.
Yawa, ƙarin haƙuri.
Haƙuri da godiya.
To Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
To kaka, kai ne babban ɗa a gurin wannan mamaci da Allah ya masa rasuwa a yanzu. Me za ka ce wa al'ummar duniya, musamman abokan arziki da suka ziyarci wannan jana'iza ta ku?
Idan fata Allah ya haƙurƙurtar da mu, Allah ya ba mu haƙurin juriya da mu da abokanan arzika da Allah ya riga ya haɗa mu. Shi dai yanzu ta riga ta ƙare, sai dai Allah ka rahama masa, Allah sa bakin wahala kenan. Allah sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Na albarkacin Alƙur'ani.
Ko kana tuna wata magana da kuka yi da shi ta ƙarshe wadda kusan ta tsaya ma a rai ko makamancin wannan?
Eh, mun yi magana saboda ni ba na gari ma a ranar da ana gobe zai rasu.
Na.
Na taho daga Lagos.
Na.
To na zo, ina dawowa na shigo da magariba, na yi sallar magariba, na zo na gaishe shi.
Na.
Sai yake cewa na yi kiran wayarka, na yi kiran wayarka ban same ka ba. Sai nake cewa ai inda nake ne ba sabis. Ina wajen Lakwaja. To amma yanzu na ƙaraso. Sai yake cewa yanzu ka dawo? Na ce yanzu yanzun nan na dawo. Sai yake cewa ta. Sai nake cewa na dawo baba ma na gaji. Yana zaune haka yana ɗayan cin abinci. Sai cewa ya to bara in baka magani. Sai ya ɗauko paracetamol zai ce ungo wannan sha maganin gajiya. Sai na sha. Ina sha ya ce ga fiye wata nan ɗauki ka sha. Sai na ɗauka na sha. Sai cewa ya to Allah ba mu alheri. Sai na tashi na tafi, na ce to sai da safe. To iyakacin a wannan da asuba ina fitowa kawai sai na same shi Allah ya karɓi rayuwarsa.
Na fahimta ba jinya ya ba kenan dama.
Eh, dama yana ɗan jiya dai amma lafiya lau yake, ƙafarsa ce dai take ɗan masa ciwo.
Na.
Shi ne baya takawa. Amma yana zaune lafiya lau, ba wani dogon jiya yayi ba.
Na.
Eh.
Kimanin ku nawa ya mutu ya bari a duniya?
Ya bar mu kusan mu 30 ne da wani abu. To amma kusan mu 40 ne ma. Amma da akwai waɗanda sun rarrasu.
Na.
Amma yanzu masu rai muna nan da akwai mun kai mu 20 da wani abu yanzu.
Na.
Eh.
Mata nawa ya bari?
Eh?
Ya bar mata nawa?
Mata guda biyu ne yanzu.
Na.
Eh, matansa biyu su ma sun rasu.
Na.
Eh, kwanaki.
Sun riga shi gidan gaskiya.
Eh, amin.
Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya Allah ya gafarta masa.
Amin, amin,
Mun gode, muna godiya.
Amin.
Yauwa, sunanka da alaƙarka da wannan mai rasuwa da
To, alhamdulillah, sunana Harisu Awali Gadan.
Na.
Babban yaro a gurin Alhaji Mudi, domin ni mai gidana ne a dukkan al'amura, ni a mai gidana ne.
Na.
Babban abin da zan ce, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, hidimar da iwa al'umma Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Mudi, idan za mu wuni mu kwana ba zan iya bayyane maka irin ayyuka na alkhairi wanda iwa jihar Kano a kowane ɓangare, da ɓangaren mafarauta da ɓangaren mabukata.
Na.
Gidansa kullum hanya ce, gurin karɓa ne ko mai bayarwa ne, baya gazawa da al'umma har Allah ya karɓi ransa. Haka ɓangaren farauta ya taka rawa wacce ba kowa ne taka irinta ba. Domin a lokacin da aka zo sulhu yana daga gida ya tsoma baki wajen ba da umarni a kowace lokal gamman ko lokal gamman 44 da muke da ita, ba inda ba shi da mutanen da zai ce su yi su yi, su bari su bari. Ya yi amfani da wannan damar ya ba da umarni duk mai ƙaunarsa da wanda iya yarda da shi ke binsa to ya karɓi sulhu, domin zaman lafiya shine abin da ya fi komai daɗi. Ba zan iya mantawa ba kai, a taƙaice ni dai a rayuwata ba ni da wani mutumin da ya ɗaure mun gindi ko ya tsaya mun kai abin da Alhaji Mudi mun ko wanda ya haife ni, iya abin da zai mun kenan a ɓangaren rayuwa bakin daidai gwargwado. Ta ɓangaren tattalin arziki ya taimaka mun ƙoba dukkan irin abu na buƙata, ban taɓa samun wani abu na gazawa wanda zan zo in ce Alhaji Mudi ga wani abu ya same ni, ya ce a'a ba ruwansa ko ba zai taimake ni akan wannan abun ba. Idan na gaskiya ne ko wani abu ya zo zai ce da ni ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. In ma zalunta ta aka, in ya ce in yi haƙuri zan yi haƙuri, in kuma ya ce in rama zan rama, domin duk abin da ibiyo baya na san ba ni da fargaba. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A duk sharafin da na yi a lokacinsa ban taɓa wuni a sani ba. In an zo an kama ni ma to minti 10 ko minti 15 ya yi wuya.
Duk jami'an tsaron da suke Kano zai sanar da su ga wani abu da ya samu wane, in ya zo gaban ku diyan da za a sake shi a sake, kada a tsare mun shi ko minti 2. Wannan daman ya yi amfani da kai ta faru. Na gode, na gode masa, na gode masa, kuma Allah ka raya zuri'arsa dukkan irin inda rayuwarsa. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka sa rayuwar zuri'arsa su rayuwa mai kyau irin tasa. In akwai fanɗararru a cikin, Ubangiji Allah ka dawo da su kan hanya dan matsayin Annabi da Alƙur'ani. A ƙarshe abin da zan roƙi al'ummar da suke nan gurin, a yi masa salatul fatihi uku fida'u gare shi, Allah ya kai man ladan kabarin sa.
Amin da Annabi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala
Yawwa, sunanka da alaƙarku da wannan mai rasuwa?
To, sunana shugaba Cindo Sani Adakawa.
Na.
Kuma Alhaji Mudi ni uba ne a gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato ba Adakawa ce ko Kano ta yi rashi ba, Najeriya ce ma gaba ɗaya ta yi rashi. Ubangiji Allah kai rahama kabarinsa. Allah ya sada shi da Annabi. Allah ka jikan iyayenmu kuma Allah ya sa suna aljannar Firdausi don matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So duk abin da zan faɗa kan Alhaji Mudi sai dai mu faɗa kawai, domin Allah ya fi mu sani kuma shi ya san abin da yake ciki. Domin duk mutumin da yake wannan area ba mutumin da Alhaji Mudi ba taimako. Ba mutumin da ba taimaka. Saboda haka duk abin da aka ɗebo shi za a kawo wa kuma zai maganin wannan al'amari. Wannan mu rashi muka yi ba ƙarami ba, bangon da muke takama da shi ne ya faɗi. Sai dai kuma Allah ya kawo mana mabalinsa da arziki Annabi. ‘Ya'yansa kuma Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka haɗa kawunansu, Allah ka haɗa kawunansu, Allah ka amfani bayansu don arziki Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Mu kuma Allah ka ba mu haƙurin jurewa. Saboda haka wannan rashi da muka yi, to Allah shi ya san abin da ya sani akai shi kuma kayansa kuma shi karɓa kayansa. Sai mu yi Allah godiya da ya sa i gama lafiya. Mu ma kuma za mu gama lafiya albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba mu ma na ƙauye na ko ina Alhaji Mudi ya riƙe su, ya riƙe su kamar ƴan da ya haifa. Saboda haka Ubangiji Allah ka masa rahama, Allah ka masa rahama, Allah ka sada Annabi.
Amin da Muna godiya.
Na gode.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ne wa al'umma gabaki ɗaya ta'aziyya Alhaji Mudi Hakilis. Dan mu Alhaji Mudi ba abin da za mu ce wa Alhaji Mudi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi uzurinsa. Dan ni Alhaji Mudi abin da ba zan taɓa manta da shi ba, an taɓa kama ni ma jama'a duk gari yana ɗauka za a harbe ni, za a harbe ni. Wallahi Alhaji Mudi ban san lokacin da ya yi magana ma aka sake ni ba, dan sai da aka rataye ni a Bompai ana ta tunanin ma za a harbe ni, kowa cewa yake an harbe ni, an harbe ni. Amma wallahi Alhaji Mudi na magana ban san lokacin, kawai ji ne an ce zo in tafi. Dan sai da ta kai bana ma gani. Lokacin da aka sake ni bana gani, ɗakin da aka kai mu ɗaki biyu ne a sel ɗin mu, ɗakuna guda biyu ne, akwai ɓangaren gabas akwai ɓangaren yamma. To a ɓangaren gabas ɗin aka samu ɗakin da na kusa da kai ma baka san kowa ya kusa da kai ba. Haka aka samu kulli mu sai an kiran sunan mu, an kira sunayen mutane kamar 12 na dare, an ɗebi mu a cikin mu, an ɗebi wasu an je an harbe su. Kullum ne, kullum ne sai an ɗebi wasu daga cikin mu an harbe su. In muka ji an zo kiran sunan nan 12 ko zuwa ƙarfe 1, kowa cikinsa sai ya kaɗa, kowa ya kai sai cikinka ya kaɗa. Amma ban san lokacin, kawai sai ji ne an ce in zo in tafi. Ina yan uwana zo su tafi da ni. Amma duk gari ya ɗauka an harbe ni, an harbe ni, an harbe ni. To har gobe ni wallahi bana mantawa da abin da Alhaji Mudi ya mun. Bayan wannan kuma yana kullum nasiharsa ka zauna lafiya, nasiharsa ka zauna lafiya. Gashi dai ga mu har da jikoki da ya ɗana na ciki da ɗauko shi na kashi, Alhaji Mudi fashewa yi da kuka. Yace ashe za ka haihu? Ɗana na ciki na yanzu da na haɗa shi da Alhaji Mudi, duk sati ɗaya sati biyu sai ya ɗauko goro ya kawo masa. Duk sati ɗaya sati biyu sai ya ɗauko goro ya kawo ɗana, sai ya kawo masa. Kullum kuma addu'a yake yi, in wa ɗana faɗa kamar da yake mun faɗa. Allah ya ji kan Alhaji Mudi, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi uzurinsa, Allah ya karɓi uzurinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma abin da nake so in gaya ‘ya'yansa, daga ciki akwai wanda muke ganin yayi hali irin nasa, to yayi haƙuri fa da mu, dole sai yayi haƙuri da mu. Kamar yacce baban sai haƙuri da mu, bai ji ba bai gani ba za mu ɗauko ta. Amma dai duk da haka da yanzu Allah ya shirye mu, ba ma wannan hayaniyar yawa, amma dai tsaro dai na unguwa muna cikinsa. To dole shi Alhaji Ali jure abin da mahaifinsa yake yi wa al'umma ya ci gaba da yi masa. Kuma duk al'umma dai mu Alhaji Ali muka sani shine mai koyi da Abba ne. To Abba Allah ya karɓe shi, to amma yanzu Alhaji Ali nauyin yana kansa.
Dan dole Alhaji Ali ya haƙuri da mu. Magana ta saboda Allah, kamar yacce babansa yake, in baka da abin yi ma, in baka da sana'a, babansa zai ɗauki kuɗi ya ce je ka kai sana'a kaza. Wallahi wasu zuwa suke ma dan su cuce shi, amma haka ya san cutarsa za ka yi, amma zai ɗauki jarin ya baka wallahi. Wasu kuma su yi, wasu kuma ba za su yi ba. Yawwa, mu dai ba abin da za mu ci Alhaji Mudi. Ga Sadi nan, duk abin da muke ciki tun muna hayaniya ma da yan adaka, shi ya zo ya shirya mu yi mana faɗa.
Muna godiya.
Yau gashi mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ga Sadi nan yanzu inda ka san ba shi da duk garin nan, ba shi da wanda ya fice Alhaji Mudi. Ba shi da wanda ya fice Alhaji Mudi, saboda duk abin da shi tsakaninsa da Allah zai maka, ko ka yabe shi ko kakka yabe shi, shi tsakaninsa da Allah zai maka, ya rage naka.
To muna godiya.
Amma tsakaninsa da Allah zai maka. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya Allah ka.
Yawwa, sunanka da alaƙarka da wannan mai rasuwa.
Eh, ban ji ba.
Sunanka da alaƙarka da wannan mai rasuwa.
Sharu Rabi'u
Na.
Abdullahi. Sharu Rabi'u Abdullahi nake.
Na.
Ko ba haka ke ba?
Na. Na. To ya alaƙarku da wannan mai rasuwa da ya rasu a yanzu?
Alaƙa ta da shi, ai tun muna ƙanana muke tare da shi.
Na.
Kuma duk wani abu da ka sani dai nasa, babu abin da zai zo ba mu sani ba, kuma zai gaya mana. Kuma za mu ji abin da ya ce mana. Duk gashi abokanan tafiyar namu ga su duk ga mu. Sai dai kai haƙuri da ni.
Na.
Bakin na akwai ɗan abu.
Ba damuwa.
Yawwa. Abin da za mu ci da shi sai dai mu mar addu'a. Allah kai masa rahama.
Amin.
Amma in ka matsa mun sai ka cire ko da bakin ka ne.
Yawwa, sunanka da alaƙarka da wannan.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sunana Muhammad Dan Talata daga Rijiyar Lemo.
Na.
Mu alaƙar mu tunda muka taso muna yara muna ganin iyayen gidanmu suka ɗauko mu suka haɗa mu da wannan bawan Allah muke tare da shi. Kaga mai gidan iyayen gidanmu, mu ma ya zama iyayen ya zama mai gidanmu.
Na.
Kuma tunda muka taso abun alheri da muke gani yana yi da na zaman lafiya da duk wanda sanda Allah ya wani ya tsinci kansa a wata rayuwa ko ta matsi ko ta me ko ta shari'a, zai yi iya ƙoƙarinsa. Kuma kullum zai cewa don Allah kullum huɗubarsa dai a zauna lafiya, kullum huɗubarsa a zauna lafiya, kowa ya nemi aiki. Saboda haka ba za mu manta da shi ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Yawwa, sunanka da alaƙarka da wannan mai rasuwa.
Sunana Auwalu Abdullahi, wanda aka fi sani da Auwalu Ƙadagi.
Na. Na.
Allah Ubangiji ya wa Alhaji Mudi rahama, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ni uba ne a wajena, kuma mai gidana ne.
Na.
Shi ya koya min sana'ar ta siyan ƙarfe. Har yau har gobe kuma arzikin wannan sana'a nake ci. Allah Ubangiji ya sakanta masa da alheri. Wani dogon bayani zan yi ba zai iya misaltuwa ba, dan Alhaji Mudi ya huce inda ake tunani. Mutumin arziki ne. Allah Ubangiji ka albarkaci bayansa, abin da ya bari ‘ya'yansa Allah ka amfana su. Abin da ya musu Allah Ubangiji ka amfana su domin daraja Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba abin da zan ce Alhaji Mudi sai dai godiya, sai dai addu'a. Babban biyan buƙata ta yanzu kullum Allah ya bani ikon yi masa addu'a ya kai rahama kabarinsa.
Amin da wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
To masu kallon mu da sauraron mu, sarkin Doma masarautar Bichi kenan, Sarki Rabe Bichi. Allah ya ji ƙan Alhaji Mudi. Kusan al'umma da yawa sun san sunan Alhaji Mudi ko da ba su san fuskarsa ba, sanadiyar kirari da Sarki Rabe yake sashi a ciki yake ambata sunansa, wanda yana faɗa yana ɗaya daga cikin jagorori ko manyan iyayen gidansa. To shi ma gashi a gidan wannan jana'iza za mu tattauna da shi. Duk da kai ba baƙo ne a idon duniya ba, amma bisa ƙa'ida sunanka da matsayi da alaƙarka da wannan mai rasuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna na Rabi Ahmad Kanti, an fi sani na da Sarki Rabe, Bichi Local Government. Kuma tabbas alaƙata da wannan bawan Allah mai rasuwa, alaƙa ta wuce maganar ubangida ta koma uba. Domin ko da babu ran uban da ya haife ni, to na ɗauki matsayin Alhaji Mudi a matsayin uba. Kafin shi na Allah shi na ɗauka uba sama da kowane uba a duniya.
Bayan wanda ya haife ni. Na Allah kuma shi ya kawo ni gurin Alhaji Mudi ya haɗa ni da shi. Tun kuma da ya haɗa haka Alhaji Mudi ya riƙe ni hannu biyu. Wanda ba zan manta ba, na taɓa kai gaɓar da na tambayi na Allah ina son in aishi in tambaye shi wata takobi. Na ce ma Alhaji Mudi magana ya taimaka min da wannan takobi irin ta 'yan sanda. Ya ce to abinda duk ka san ka tambayi Alhaji Mudi bai baka ba. Ya ce ko ni na tambaye wallahi ba zai ban ba. Ya ce tsakaninku ya wuce yadda ake tsammani. To ni ina da tabbaci duk wani wanda Alhaji ya magata a harkar farauta a yawan ƙasar nan bayana ne. Domin kamar yadda mai magana na baya faɗa, ni ma na shiga kes wanda yake da alaƙa da fashi da makami, wanda ƙarshe dai shi ya tsaya ya yi ruwa ya yi tsaki har wannan takobi da aka same ni da ita ya zo ya tabbatar shi ya bani, wanda duk abin da za a yi na addu'a ya yi har Allah ya fito da ni. Don haka ni da Alhaji Mudi babu abin da zan ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya amfani bayansa. Babu doguwar magana kan tsakanina da shi, amma abubuwa sun faru daban-daban kamar guda biyu wanda ba za su mantu ba. Lokacin da za a yi ma Alhaji Hamisu Ɗangawal naɗi na sarkin fawan Najeriya, Alhaji Mudi ya yi kaya 95, yau shekara 29, ya yi kaya taguwa da wando, wando singlet, aka sa sunan da kuma sunan Alhaji Mudi, shi ya ɗauki nauyi a bayan taguwa. An kai gaɓar da guda ɗarin nan da aka kawo aka aje, mutane sun zo akan ya ba su, ya ce in ba ni na zo na ɗauki iya nawa da na mutane na ba wanda za a baiwa. Kuma haka aka yi, sai da na zo na zaɓi nawa na mutum shida, kana daga nan aka cika rabar da rabar da su. An kai gaɓar da Alhaji Mudi ya ɗauki nauyinmu, mun yi ƙasar da Adahama, Allah ya ji kansa, gidan gonarsa ya ba mu na ɗan guguwa muka je mu. To wannan shi ma abin ba daɗi. An kai gaɓar da 'yan adaka wasu sun zo akan ya ba su kango ma su yi ƙasar da Litinin ko da wane ne. Ƙarshe ya ce shi gidansa ba gidan yin ƙasar ba ne. Ya ce wannan ma da aka gani in banda ni ne ba zai ba da ba. To ƙaunar tsakanina da shi ta wuce duk inda kake tsammani, saboda kusanci da abubuwan da yake nuna min sai da na ɗauke kafa. Dan an kai gaɓar da ina nan, kwamishinan 'yan sanda ya zo, mutane suka fita, ya ce ba inda zan fita ba. Gabana kwamishinan, mataimakin kwamishina ya zo, aka yi duk maganar da za a yi da shi, kana ya fita. To ba ni da abin da zan faɗa a wannan gaba kamar yadda nake faɗa, sai dai in ce Ubangiji Allah ya sa aljanna ce masa, Allah ka amfani bayansa, Allah ka amfani bayansa, Allah ka amfani zuri'ar da ya bari, matansa Allah ka ba su haƙuri. Wannan kamar da na faɗa rashi na ƙasa ne baki ɗaya. Duk wani mafarauci in dai mai gaskiya ne, in dai mai gaskiya ne shi aka yi marashi. In dai kana da gaskiya ka zo ma da Alhaji Mudi matsala, ko ga soja ko ga ɗan sanda ko custom ko immigration ko wani nau'i na jami'an tsaro zai waya, wallahi sai an fitar da kai da kuɗinsa da alfarmarsa.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa, bai baƙo ruwa ya sha kaji.
Ai ba mu da abin da za mu ce masa sai dai Allah ya biya shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, sunanka da matsayin da alaƙarka da mai rasuwa.
Ado Abubakar, Ado Abubakar.
Na.
Ni ba abin da mu ce sai godiya. Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya gafarta masa. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya sada shi da ma'aiki. A tsakaninmu da Alhaji babu abin da za mu iya saka Alhaji. Fatan mu sai dai mu taimaka addu'a. Ya cece mu, ya cece mu, iya ceta. Mun shiga wani halin da ba mu da mafita. Amma Alhaji mu ba mu da abin da za mu ci da Alhaji. Alhaji sai dai mu taimaka addu'a. Allah ya shirya bayansa, Allah ya yi masa haɗa shi da ma'aiki, Allah ya sada shi da ma'aiki. Wallahi, wallahi Alhaji mun yi rashi. Kai Kano baki ɗaya wallahi an yi rashin Alhaji. Mun yi rashin Alhaji. Sai dai alherin da duk ya shuka Allah ya isa masa, Allah ya tabbatar masa da shi. Allah ya sa mu aljanna ita ce sakamakon sa dan matsayin Annabi Alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya cece mu, mun hau wani matakin da muka shirya wani abu. Wannan sai mu sai Allah sai shi. Wallahi, wallahi sai Allah sai shi. Ya sami labari. Wallahi ya mahaɗa da mu. Wallahi isa mu baro Allah, mu baro Allah, mu baro Allah. Wallahi ba dan cetar da imana ba. Da tuni mun aikata abin da mu shi kenan mun gama hallaka ne. Domin wallahi ba mu da mafita. Kuma Allah ya sani mu ba mu da wannan gata har gobe. Ina fahari da wannan. Ina fahari da Alhaji.
Ya samu a hanyar da muka kuɓuta ba ɗaya ba ba biyu ba. To Ubangiji Allah ya masa kaiya da alheri, Allah ya sada shi da ma'aiki, Allah ya sada shi da ma'aiki, Allah ya shirya bayansa, Allah ya sa a cikin bayansa, Allah ya ba mu makusancinsa ma mai taimako mai kusa.
Alhaji mu dai mun yi rashi.
Yawwa, Sunanka da?
Sunana Sadi Muhammad.
Na.
Kuma ni na zama kamar ɗa ma a wajen Alhaji. Domin mahaifiyata amanarsa ta bar, amana ta bar masa kuma ya karɓa. Kuma duk abin da ya sa ni in yi ina yin sa na alheri. Kuma iya kyautatawa bakin gwargwado Alhaji ya nemi. Duk abin da ba na so Alhaji baya so a yi min shi. Magana ta gaskiya. Ubangiji Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa, bayansa Ubangiji Allah ya amfane ta. Ubangiji Allah ka sa lahira ta fi duniya tare da shi don matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya gafarta zunubansa, halinsa na gari Ubangiji ya sa ya bi shi don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Kare ya ƙarin haƙurin mu kuma. To Allah ya ji kan Alhaji. Allah gama rai da gafara. Allah ya sa bakin wahala kenan. Mu dai alhamdulillah ya ga jama'a da suka zo. Alhamdulillah tun daga nan bakin Alhaji har gidan Malam Aminu jama'a ne. Ubangiji Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta bangon mu. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa bakin wahala kenan.
Amin ya Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Annabi da Qur'ani. Dan Annabi da Qur'ani.
Wato
Alhamdulillah, Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya gafarta masa. Ni ne Sani Musa wanda aka fi sani da Sani Ƙaura Ƙofar Ruwa. Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
Yawwa, sunanka da alaƙa ku da wannan mai rasuwa?
Sunana Aliyu Muhammadu Shehu.
Na.
Babanmu ne.
Na. Ina fahimta kai ɗa ne a gurinsa.
Ɗa ne a wurinsa.
To,
Ni ɗansa ne na 15.
Subhanallah.
Eh, muna da yawa.
Na.
Dan ya haifi mun kai aƙalla mutum 45.
Ko 45.
Eh, mutum 14 ko 15 sun rasu.
Na.
Eh.
Yanzu kun kai ku nawa kenan a raye?
A yanzu za mu kai mutum 26. Eh, zuwa da bakwai ƙwarai kuwa.
Gidanku gidan hidima ne a yanda muke ji daga bakin al'umma, gidan jama'a ne.
Haka ne. Haka ne.
Alhaji ya yi ɗawainiya da mutane da yawa.
Gaskiya ne.
Ya kuke tsammanin wannan nauyi da ya hau kanku a yanzu?
Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, ya taimake mu akan wannan lamari, yadda shi ma ya Allah ya ba mu mu ɗaura akan abin da ya na alkhairi.
Ko akwai wata magana da kuka yi da shi ta ƙarshe da ko ta tsaya a ranka ko makamancin wannan?
Ba wata magana da muka yi da shi ta ƙarshe, illa dai kullum dai wasiyarsa ku riƙe gaskiya, kar a haɗa kai da kai a cuci wani.
Na.
Kar a haɗa kai da kai a cuci wani. Kullum abin da yake wasiya ga 'ya'yansa kenan, dukkaninmu inda kun haɗu da shi zai ce kar a haɗa kai da kai a cuci wani. Amma Allah zai tsare ka, zai kare ka. Duk wanda ya ce ma kulet ka ce ma cas.
Subhanallah.
Amma Allah zai kare ka, ba wanda zai fi ƙarfin ka, ba wanda zai zalunce ka. Amma in dai ka riƙe gaskiya ba ka yi zalunci ba, to kai kuma Allah zai taimake ka.
Alhaji ya yi mu'amala da mafarauta a cikinsu, ko an samu wanda ya gaji wannan mu'amala da yake da su a cikin ku?
Na?
Alhaji ya yi mu'amala da mafarauta, kusan mu a nan ma muka san shi.
Eh. Eh.
Ko a cikin ku akwai wanda ya gaji wannan harka ta farauta ko mu'amala da mafarauta a cikin ku?
Gaskiya wanda ya gaji wannan harkar ya rasu. Akwai ɗan uwana Abba, shi ne yake shiga cikin harkar mafarauta, yake shiga cikin ko'ina garuruwa yana mu'amala da mutane na harkar jeji. To amma gaba ɗaya kuma yanzu tun da ya rasu gaskiya ba wani wanda ya gaji wannan harka. Gaskiya.
To me fatan ka ga al'umma da suka?
Fatan mu Allah saka kowa da alkhairi, yadda suka nuna soyayya kuma mutane sun nuna halacci da abin da ya musu na alkhairi, sun masa fatan alkhairi. Mu ma da mu da su Allah ya ba mu a rahamarsa gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum 40 ma in suka mutum sala'i ana masa fatan alkhairi, ana ganin suka roƙi Allah, Allah zai yafe masa.
Na.
To mun haɗu da dubunnan al'umma sun zo ba adadi wanda ba mu san su ba ma, birni da ƙauye sun zo sun yi fatan alkhairi, sun yi addu'o'i. Muna fatan Allah ya sanya shi, Allah ya amsa addu'o'insu, Allah ya da mu da namu, Allah ya amsa, Allah ya sanya mu a cikin rahamarsa gaba ɗaya.
Na. To muna godiya.
Amin.
Sunanka da
Sunana Falalu Mahmudi Shehu.
Kai ma ina fahimta ɗa ne a gurinsa?
Eh, ni ma ɗansa ne.
To ya kuka tsammanin rashin Alhaji da kuka same shi?
Wallahi dai abu ne dai kullum nafsin dai za a yi katil mauti. Shi kawai shi yasa in abin ya zo sai dai kawai ka tawakkali, tunda daman kaddara tana daga sharaɗi na musulunci. Ka yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Ya yi rashin lafiya ne?
Eh, dama yana rashin lafiya. Akwai ƙafarsa take ciwo. Sai kuma ciwo ya fito mai a jiki haka. To ana ta treatment ɗinsa, to shi ne dai ya zama dai da shi ya tafi dai.
To a cikin ku ƴaƴansa da ya mutu ya bari, kun kai kimanin ku nawa?
Mun kai mu wajen 30 da wani abu gaskiya, dan ban kiyaye da shi ne dai yanzu sai ya faɗa.
Subhanallah.
Amma mu 30 ne da wani abu, mun fi 30 gaskiya wanda ya rasu ya bari.
A halaye na Alhaji, wanne ne yake yawan yake faɗo muku a rai ko kuma ƙoƙarin koyi a cikin ƴaƴa?
Gaskiya halayensa na kyauta da alkhairi. Eh, shi ko ba shi da shi yanzu zai ci bashi ya baka. Eh, yanzu kamar yanzu hidimar sallan nan da yana raye, to ko kuɗin kenan zai sai shanu ya yanka ya raba mutane.
Wani ƙuduri kuke da shi gurin kun kiyaye wannan alheri nasa a bayansa?
In Allah da muna fatan mu ma Allah ya wadata mu kamar yadda ya wadata shi, mu koyi da abin da yake yi.
To muna godiya. Muna godiya. Yawa, sunanka da alaƙarka da wannan mai rasuwa?
Sunana Murtala.
Na.
Sunana Murtala ne.
Ya alaƙa ku take da wannan mai rasuwa?
Shi
Ya haƙuri sai an daure.
To ai ni ba ma da abin da zan iya faɗa a kansa. Duk abin da zan faɗa ba zan iya faɗa ba. Sai dai in ce Allah ya ji kansa kawai. Amma duk abin da zan faɗa a kansa, ai ni ya gama mu. Sai dai in fatan Allah ya sa aljanna makomarsa. Allah ya sa aljanna makomarsa. Amma ba zan iya faɗi wani.
Allah ya Yawa, sunanka da alaƙarka da wannan mai rasuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Sunana Alai Sani, alaƙa ta da babana ni ɗan wansa ne kuma ni ne babba. Dangantaka ta da alaƙa ta shi kenan, kuma sirikina ne a cikin 'ya'yan da ya haifa yana auren ɗaya daga ciki.
Ya kuka samu labarin rasuwarsa?
Kai, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, dukkan mai rai mamaci ne, amma dukkan wanda aka taɓa yi wa mutuwa, especially irin wannan ta iyaye waɗanda ba wani wanda ka sani a rayuwa tun da aka haife ka sai Allah sai su, to yau a wayi gari kun shaƙuwar da in ba mutuwa ba mai raba ka da su. Ai batun ma a kwatanta yadda aka jima ai ba zai ma misaltu ba. Ai sai dai kawai Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya musu afuwa ga baki iyayen namu.
Me ya haɗuwa ku da shi ta ƙarshe?
To haɗuwar mu da shi ta ƙarshe akwai wani ƙaninsu ana ce masa Baban Musa a Kuntiri. Mun je jana'iza, mun dawo mun zo mun gaya masa. Kuma daga nan ya umarci iyayenmu zo mu tafi da su a mota mu je su ma su yi gaisuwa. Kuma tun da ni maƙocinsa ne, ga baki ga hanci, gidana yana can tsallaken ga kuma nan gida. Ai kusan za a ce rabona da shi ma kawai ai sai ya shiga kabari, tunda da hannuna ma na sa shi. Saboda ai ko da yaushe ana tare, ba wani da lokaci ko dare ko rana, ko da yaushe ana tare, bacci ne dai kawai ke rabawa. Tunda ni gidansa gashi a nan muna nan, ni kuma gidana gashi a tsallake. Dukkanin wanda muke da shi ba wanda yake da kusanci da shi kullum da kullum sama da ni. Eh, bacci ne kawai ke rabawa, saboda duk ragowar ƴan uwan duk kowa gidansa ya ɗan yi nisa da shi kaɗan, amma sakamakon ni taku ɗaya biyu insha Allahu ka shiga gidana. Eh, ai rabona da shi kawai tunda dai aka sa shi a kabari shi ne rabona da shi.
Me fatanka ga al'umma da suka halarce ku don yi muku ta'aziyya?
To, ne wa al'umma, ba mu kaɗai aka yi wa rashi ba. Iyaye especially waɗanda za ka ga sun zo sun taya mu alhinin wannan al'amari da ya faru, duka kowa muna miƙa ta'aziyya gare shi. Inda ake zo mana gaisuwa dole mu ma za mu yi wa mutane gaisuwa. Uba ne na kowa, ba mu kaɗai da ya haifa ba, na al'umma ne. Duk mutumin da ya sadaukar da lokacinsa da aljihunsa da tunaninsa Akan al'umma, to ai kaga ya wuce uban waɗanda ya haifa kawai, uba ne na al'umma. Da haka duk gaba ɗaya daga wanda ya ji labari yanzu da wanda ya ji nan gaba, muna miƙa ta'aziyyar mu Allah gaba ɗaya ba mu haƙurin jure wannan rashi da muka yi, su kuma Allah ka sa rahama da riske su ta Ubangiji cikin alkhairi.
To muna godiya. Yawa sunanka da masu kallon mu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa kenan za mu kasance da shi mai suna Alhaji Musbahu.
Muftahu.
Alhaji Muftahu. To sannu, ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
To ga lokaci yayi, Alhaji ya zo sai.
Ƙwarai kuwa. Alhaji lokaci yayi.
Ya kuka samu labarin rasuwa Alhaji?
Alhaji ina gida da safe aka kirawo ni aka ce min Alhaji ya rasu. Sai na ji dama kuma tun kafin lokacin Alhaji yana ta nuna mana alamun cewa shi fa rasuwa zai, mutuwa zai. Allah ya sanar da shi, ya ji a jikinsa. Tun da dama da kansa yana faɗa ya ce shi ba lallai ya kai lokacin sallah ba. Alamun da yake nunawa kenan. Tunda ni ba wanda ya fi kusa da Alhaji sama da ni. Tunda ko menene kullum muna tare, kullum lokacin da ya kira ni sai mu fi awa 1 minti 30 muna maganganu da shi. Akwai alamu da yake nuna mun na cewa shi lokaci fa yayi barin duniya zai. Kaji shi yasa a lokacin ana kwana ɗaya ma da zai rasu ya bugo min waya, tunda kullum da asuba zai kira mu sai ya bi ƴaƴansa ɗaya bayan ɗaya ya ce kowa ya tashi.
Duk asubar duniya.
Duk asubar duniya. In ma baka tashi ba zai tashe ka. Ya ce tashi yanzu ba lokacin bacci bane. Tashi ka zauna ka roki Allah. Duniya ba bacci aka zo ba. Roki Allah duniya, roki Allah lahira. Sai ya kira ni wannan lokacin.
Duk asubar duniya.
Duk asubar duniya. Duk lokacin kuwa da aka ce ya kira wani bai same ni a waya ba, ko kuma waya ta bata shiga ba, ko ban tashi ba, ranar bani da kwanciyar hankali, bani da nutsuwa, sai na ji na damu wannan sallar lokacin da ta riga, ko ban yi ta akan lokaci ba, ko kuma lokacin da ya kira ni ban tashi ba. Da safe in muka waya da shi sai na ce wallahi ka kira wani duk na damu, ya ce ai dole ka damu, dole ka damu. Ai yanzu ka dage, ka dage, ka ƙara tsayuwa sosai, ka ci gaba da addu'a. Ka roki Allah duniya, ka roki Allah lahira. Yanzu ba lokacin bacci bane ba. Ba lokacin bacci bane.
To dama Alhaji yayi rashin lafiya ne?
Eh, yana rashin lafiya tsaitsaye. Amma shi wani hukunci na Allah, duk maganganun da za ku yi da shi ku zauna ku gida ba za ka gane cewa ba shi da lafiya ba. In ba shi ya fito ya gaya ma ba. A zaunin nan da ka gan shi ba za ka ce bai da lafiya ba. Dan ko daren da zai rasu ya yi magana da mutane sosai. Ya yi magana da mutane sosai, dan ba za ka ce ma, dan akwai wanda da dama suka ce dama Alhaji bai da lafiya ne, mun yi waya da shi. Amma ni ban ga wani alamu na rashin lafiya ba.
Ya batun hidima da ɗawainiyar al'umma?
To, batun hidima da ɗawainiyar al'umma a cikin ta ake. Ko da yaushe a cikin ta ake. Kullum zancen sa wayan mabukata, wayan da ba su da shi a taimake su. Ga sallah ta taho, abin da aka saba wa jama'a na yau da kullum na duk shekara da ake yi, kullum zancen sa abubuwan da za a siyo wanda za a raba mutane. Ƙwarai da gaske. Kullum akan wannan magana yake.
Kun kai ku nawa ya tafi bari a duniya?
To, aƙalla mun kai mu mata da maza, mun kai aƙalla mun kai mu kusan 40.
Ya tafi bari.
Wanda ya tafi ya bari. Jikoki kuma sun kai 100 da wani abu. Wanda Alhaji ya bari.
Alhaji ya yi mu'amala da mutane da yawa a duniya, kama daga harkar kasuwancinsa da harkar farauta wanda mu a nan muka san shi. Ko a cikin ku akwai wanda ya gaje shi a wannan ɓangare?
Gaskiya in akwai wanda ya gaje shi a ciki to ni ne. Duk da ni ban yi farauta ba. Amma ni mafarauci ne, amma a riga ba za ka gane mafaraucin ba ne. Ƙwarai da gaske. Duk sanin magunguna da Alhaji zai zaunar da ni ya ce mun wannan in ka haɗa da kaza wannan shine kaza. Ko menene ya shige mun duhu shi zan zo in tambaya. Ko wani gari za a tura za a tafi neman magani, ko za a je tura ni ya ce je ka wani ka ce ni ɗansa ne na turo ka gaishe da shi, ka gaishe shi. Alhaji ne zai aika. Da harkarsa ta mafarauta da duk mutanensa da aka taso shekara da shekaru aka yi harkar dawa tare. Duk Alhaji ya haɗa ni da su. Ƙwarai da gaske.
To ya mu'amalar ku da musamman aminansa da abokansa da suka yi rayuwa tare, tunda yanzu gashi babu Alhaji. Kuna da wani shiri na sadar da wannan zumunci ya ɗore a ciki kamar yadda al'umma suke ta nema daga gare ku?
A insha Allah za a yi fiye da yadda aka yi da. Don akan haka aka ɗaura mu. Kullum nuna mana ake mai zumunci, mu taimaki wanda ba su da shi, mu jawo ƴan uwa a jiki. Ƙwarai ko wannan Alhaji kullum ƙoƙarinsa kenan, a yi zumunci, a yi zumunci, a haɗe kai. Mutum ne wanda yake mai sulhunta al'umma.
Ko menene in ya zo gabansa, insha Allahu rabi ya mutu ya ƙare. Kowane abu ne, kowace rigima ce ta zo gabansa, da yadda Allah an gama ta. Ƙwarai kuwa.
A ƙarshe, mai fatan ku ga al'umma?
To fatan mu da al'umma, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alheri. Wayanda suka zo daga nesa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mutane muna kowa fatan alkhairi. Muna kowa fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya.
Mun gode.
Yawwa, sunanka da alaƙa ku da wannan mai rasuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Kabiru Haladu Mudi. Haladu shine wanda ya haife ni, Mudi kuma wa ne a gona. Saboda haka Mudi sai ta danna Haladu ma. Tunda tare aka taso aka sanni da shi. To da haka na zauna tsawon tun in ce maka tun 1967 nake tare da Alhaji Mudi. Ake abubuwa na arziki, ake tafiya. Alhaji Mudi an tuƙa shi a mota kusan kamar mutum uku. Malam Salisu ya tuƙa shi, Shehu ya tuƙa shi, Ali Garba Allah kansa ya tuƙa shi. Ba tsawon wani lokaci ba. Sannan ne karɓi tuƙin, tunda na karɓa har Allah har aka kai lokacin da ma ya daina fita. Dama ya taɓa cewa daga kaina ba zai ƙara direba ba, bai kuma ƙara yi ba. Da kaina wani bai ƙara tuƙa shi a mota ya kai shi daidai da ɗan bata ba. Ina gida. Hatta kai lokacin da ma harkar ni zan fita kamfani, ba ni kuɗi in fita in je in sallami mutane masu kawo kaya, in kai su tasha, abin da ya rage takardun ɗauko in dawo masa da su. Sanda ya samu dama mu fita. Haka aka dinga yi har kuma kawo rasuwarsa. Muna tare, ni bai taɓa saɓon ba, ban taɓa saɓa masa ba. Bai taɓa kuka ne, ban taɓa kuka da shi. Tun ba yara, tun ba 'ya'ya, tun bai da ɗa, sai yarsa ɗaya ta fari da aka haifa ita na samu ina tare da ita. Amma duk 'ya'yansa muna tare aka same su. To gashi Allah ka rayuwarsa, gashi babu shi ba abin da mu ce da Aliyu Mudi. Sai dai Ubangiji Allah sakanta masa da alheri. Aliyu Mudi yayi abubuwa na arziki, ya gina mutane, ya gina al'umma, ya taimaka iyayi, yayi ƙarfi, yayi amfani da abin da Allah ya yi masa sutura da shi. Gashi kuma ya mutu cikin sutura. Kullum kiran Aliyu Mudi da mu a zauna lafiya, ka zauna lafiya da jama'a, ka riƙe zumunci, ka riƙe ƴan uwa. Kuma gashi mu dai magana ta domin Allah, shi da shi da Alhaji Audu, Alhaji Dan Bala, Alhaji Kansu, mun yi karatu a wajen su. Karatun su kuma gashi da shi muke amfani da shi muke zauna lafiya da mutane. Domin kullum karatun su ka zauna lafiya da mutane. Duk abin da aka kuma ka raga wa, in baka raga dan uwanka ba za ka raga wani goyar ku. Duk abin da aka zauna lafiya da mutane ka wanye lafiya. Haka Aliyu Mudi Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Ƴaƴayensa kuma Ubangiji Allah ya haɗa kawunansu. Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya haɗa kawunansu dai. Alhaji Mudi, Alhaji Audu, Alhaji Dan Bala, Hajiya Aminu, Hajiya Azumi, Hajiya Hawwa Lili, Hajiya Yangayi, ba abin da za mu ce sai dai godiya. An yi zumunci, kowa ya yi bakin abin da ya tafi, sai dai Allah ya gafarta musu. Allah ya kai rahama kabarinsu. Ko kuma tamun ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin da annabi.
Ƴaƴayensu Allah ya haɗa kawunansu. Allah ya haɗa kawunansu. Allah ya ba su zumunci. Abin da iyayen nan suka yi na alheri, Ubangiji Allah ya ba su mai, Allah ya sa bayan su ta gaje su.
Amin.
Allah ya sa mu bayan mu ta gaje mu, bayan bayan mu Allah ya sa ta gaje mu. Dan albarka annabi da alqur'ani, Allah ya saka masa alheri, Allah ya saka masa alheri, Allah ya bar zumunci.
Amin da annabi.
Dan albarka annabi.
To muna godiya, mun gode.
Masha Allah.
Na ƙauye. Bayan wannan sai akwai wani malam, akwai wani Alhaji, sai ya ɗauke ni shi ma, sai ce in riƙa zuwa ina karantar da yaran shi Kurna, wani Alhaji Garba ɗan Wairi. To ina can muna tare da shi Alhaji Garba ɗan Wairi, shi kuma Alhaji da ya taso ya gina wannan gida, sai ya ce in dawo in riƙa karantar da 'ya'yan shi. Dama dai gidan shi nake, shi Alhaji. Shi wancan Alhajin da ya ɗauke ni can na koma Kurna.
Zuwa kake ka dawo?
Zuwa nike ina dawowa. Eh, sai ce dan Allah in zo in karantar da 'ya'yan shi. In ma Alhaji Garba bayani. Saboda in ce mishi kuma dama abokin shi ne. Sai ce in ce mishi kaji kaji Alhaji Mudi ne ya ce ka dawo karantar da 'ya'yan shi, sai in sa ƙanina shi kuma can
Ya dinga karantar da waɗancan.
Eh, ya karantar da wa'ancan 'ya'yan Alhaji Garba ɗan Wani. To shi ne na zo. Ya ce ai ba damuwa. Da muka zo muka abin shi, muka zo muka zauna da shi, to shi ne muke tare da shi.
Tun shekara ta kai 50.
A wannan shekaru da kuka yi tare, wani halinsa ne ya fi kwanta ma a rai?
Eh. Ni halin Alhaji Mudi, duk mutumin da suke amana da shi, duk mutumin da suke amana da shi Alhaji Mudi ba za ka ga an samu saɓani ba ko ya ci amanar shi. Kowane irin mutum ne kai hannu bibi zai karɓe ka. In ya yarda da kai kenan, in wata hulɗa yake da kai ko da wani lokaci kai ne, in ka ga ka rabu da shi to abin daga gare ka ne.
Ba daga shi ba ne.
Ba daga shi ba ne. Kuma duk mutumin da duk wani abokin shi, duk wani abokin shi da yake da shi, ko mun gidajencinka ko mun ƙauyancinka, hannu bibi zai riƙe ka. Za ka ga ya nuna maka ko wani ƙabilanci ko wata wariya ko nuna maka wani ƙabilanci ba wannan tare da shi.
Wariya
Ni da shi ko da wani lokaci ake ni da kai ɗan uwa ne. Mun zama ƴan uwa. Mun zama ƴan uwa. Kuma Allah ya taimake ni, ni ma Allah ya sa akwai wani ɗan uwana ya gina wani gida can. Ya ce in koma.
Ka koma ciki.
Ciki. To bayan na koma can, ina cewa ko zan koma da almajirai na can. To kuma Alhaji Mudi sai ya ce a'a.
Bai yadda ba.
Bai yadda ba, gara in riƙa zuwa nan ina koyar da su. Ni ma cikin ikon Allah na samu rufin asiri, ina da wajen da nake karantar da yara, ina da komi. Allah ya mallaka mana abubuwa.